Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ɗan Majalisa. Kashi na 10 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan fitar su Imran, anti ce ta duba Aisha Anisa ta ce, "Wani kamar ya na ganki haka, anya ko maganar Imran ba haka take ba?" Ita ma ta hakan tana dariya, wadda dama sun saba yar hakan da Aisha. Tsaki Aisha ta ɗan ja, sannan ta duba ta, "Wallahi anti, ba haka ba ne, ni kaɗai na san asarar da ne yau." "Asara kamar yaya?" Anti ta jefe ta da tambaya. "Wallahi wani taimako na soyi, amma Allah bai ba." Bata tsaya jin ta bakin anti ba, ta ɗora da cewa, "Wani emergency case ne jiya aka kawo mana wata yarinya." Kafin ta kai wayar ta sai ta ɗauki ƙara, dalilin haka yasa ta dakata da magana tare da ɗaga wayar. Shi kam tside tare da tsayar da kwaf ɗin a daidai kasan bakinsa. Shi bai kai baki ba kuma bai aje ba, yana son jin me ke faruwa. Amma ko a fuska ba za ka ga alamun yana saurara ba. Har ta gama wayar da mijinta, idanuwanta limshe ba tare da ta buɗe ba, ta ɗora da cewa, "Wallahi aka kata kamar gawa, baki ganta ba anti, rauni ta ji a jikinta wanda ya alamun kamar bindiga aka harba mata a bayanta. Ni wallahi dan dai mamarta ta ce hatsari te ne. Amma da sai na kamar case ɗinta ya daidai da yarinyar da ta zo ta tare Muhammad jiya. Amma abin da ya sa ban gaskata din ba ne saboda wannan ita fara fyaɗe aka yi mata." Cikin tsoro anti ta furta, "Fyaɗe fa Aisha?" Wadda sautin maganar ya kusan sakawa mai girma Mas ya duro daga kan gadon da yake saboda tsabar yadda maganar ta take shi. Dan dai kawai shi ɗin namijin gaske ne. Rinsa idanuwansa yana sauraron murya Aisha. "Wallahi anti, jikinta duk taban harbi, ga kuma fyaɗe. Sai da na gama cire mata ragowar karfan da ya makale sannan na lura da yarinyar tana zubar da jini. Abun ba zai faɗi ba ta faɗin ki huɗu ne mata." Ta faɗa muryar tana karkarwa. "Wallahi anti, idan dai kawai wannan sun ce hatsari ne, amma da na ce wadda da sai na ce wadda za ta baiwa Muhammad kariya, wacce ta baiwa Muhammad kariya ce jiya wasu ɓata garin suka far mata bayan sun gabata motsi maybe." Wata irin kwarewa ce ta zo masa wadda ta firgita kowa. Da gudu anti ta je dan ƙaramin firjin da ke ɗakin, ta ɗauko ruwa ta bashi ya ɗan kurba, sannan suka yi mishi sanne koma kan gadon ya kwanta. Idanuwan shi na kallon sama. Sai da suka ga ya koma normal sannan Aisha ta ci gaba. "Kuma anti, yarinyar fa marainiya ce. Wannan matar da ta kawo ta jiya kanwar mahaifinta ce, wallahi daga gani ba su da wani gatan kirki ma. Wai yau na zo da shirin kawo musu abinci na tarar da an ba su sallama." "Me?" Suka ji saukan muryarsa kamar ba shi ya gama tarin kwarewa ba. "Wa ce a bata sallama? Dama haka ake?" Ya magana cikin tuhuma, jikinsa har yana rawa. Yanda suka yi da dattawa da Aisha ta zauna ta gaya masa, sannan ta dora da cewa ita dama ta so idan yarinyar ta warke sai ta haɗa shi da ita. Ta san zai shige mata gaba wajen kwato wa yarinyar ‘yancinta. Amma kuma na ga yarinyar tana da ɗan taurin kai. Tun jiya muka yi da ita akan ta faɗi wanda ya mata, amma ta ce ba za ta gane ba. Ya salam ya furta a ƙasar labbansa tare da ayyana tabbas ita ce. "Ina zan ga ki baiwar Allah, in nemi yafiyar ki in kuma hukunta ki da abin da kika yi mun. Ba halina ba ne haka. Ya salam, ke kika jefa mu a cikin wannan kaddarar." Ya magana cikin ransa kafin kuma haka ce mai idanuwansa sun kada. Bai kuma bi ta kansa anti ba, ya fada duniyar tunanin mafita. Tabbas sai ya nemo ta a duk inda take, wallahi ba zai bar ta haka ba. Sallama Imran ita ta katse musu hirarsu, shi kuma ya karɓi kayan ya wuce ban ɗaki, a nan ya shirya cikin ƙananan kaya da aka kawo mishi. Sannan ya saka hula pickup ya ɗan jata yayin da mutane ba za su gane shi ba. Anti Aisha haka ta kwashi kayanta ta yi waje, ita ma anti ta bayan su. Ita ta yi ofis, anti kuma ta can inda Imran ya fakin. Shi kan har ma ya buɗe motar ya shiga, kallo guda za ka yi musu kasan yana cikin tension. Amma tsabar muskilanci ya hana ya nuna halin da yake ciki. Anti na shiga, Imran ya ja motar ya bar clinic din cikin tukin nutsuwa suka ɗauki hanyar gida. Sun kuyar da kansa yana kallon tafkeken sikirin ɗin wayar da ke hannunsa mai uban kyau da tsada, wadda ta kasance iya mutanen da ke kusa da shi ne sosai suka san layin da ke kanta. Nan ba abokin sa da ta Safiyan ne ke kira, wanda suka yi karatu tare, wanda yake a matsayin babban likita a babban asibitinsa na can cikin garin Dawisu. Kira ɗaya daga ɓangaren sa ya ɗaga wayar.
Sallama ya mishi bayan sun dan gaisa, sannan Anwar ya mishi bayanin magungunan da yake buƙata a kawo masa saboda yanda hannunsa ke mishi zafi. Bayan sun kammala wayar, ya komar da kansa baya ya kwantar yana lumshe idonsa. Tafiya mai dan tsawo suka yi zuwa cikin Dawisu GRA. Cikin nutsuwa Imran ya saita hancin mota har zuwa bakin tafkeken gate ɗin gidansu. Na gudu masu gadi suka taho suka buɗe gate ɗin. Sai da ya gyara sosai aka zagayo aka buɗe mishi. Anti ce ta buɗe nata ɓangaren ta fito, shi ma bai jira saka hannun nasa mai lafiya ya buɗe ya fito da kafarsa ya fito. Da sauri masu tsaron gidan suka yi wajen sa cikin mamaki suka zube su ne mishi barka da shigowa. Kowa yana ƙoƙarin ya nuna masa yadda yake jajanta mishi halin da ya faɗa a jiya na yan adawar da suka kawo mishi farmaki. Cikin rashin son hayaniya yake daga musu hannu yana mai wucewa. Bayan ya kira sarkin gida ya umarce sa akan yau kada ya sake ya buɗe wa kowa gate in dai ba Oscar ne da zai zo anjima ba. Saboda baya son hayaniya kuma ya san muddin jama'a suka yi fargada ya da gida to fa yanzu za su dame shi, musamman 'yan jarida, wanda hakan ya sa tun jiya da suka yi magana da shugaban jam'iyyar ya kashe wayarsa bai kunna ba kuma har yanzu. Cikin bin umarni sarkin gida ya rusuna sannan ya amsa wa uban gidan nashi. Jan kafafuwan shi ya shige ɓangaren su. Part ɗin mama bayan sun rabu da Imran wanda ya yi ɓangaren sa, ita ma anti part ɗinta ce domin ta samu ta ɗan huta. Cikin kamala da kamewa yake sallama cikin haɗaɗɗen falon mahaifiyar tasa. Babu abin da ke tashi a cikin falon sai kamshi. Can ya jiyo muryar Ƙur'ani wanda aka sa yana karatun Suratul Bakara. Ummi mai aikin mama wadda take tsakiyar falon tana faman gyara fululluka. Ta dago ta amsa mishi sallama cikin ladabi ta gaishe shi. Ina mama take? Jikin Ummi mai aikin mama wadda mahaifiyarta ita ke wa mama girki, ita kuma Ummin ke gyare-gyare ɗakunan mama, mahaifiyarta kuma shine sarkin gida, mahaifinta kuma shine sarkin gida. Yan ƙauye ne suke zaune a gidan can a BQ kuma sun jima suna tare da su mama. Dan tun Alhaji Samir yana raye suke tare, shi yasa suka saba sosai da mama. Kallon Anwar ta yi tana ta ce mai tana sama da Anti Sakina. Tun daga bakin ƙofar gilas ɗin da ke sama ya fara zame takalman kafarsa ya tura ƙofar bakinsa ɗauke da sallama. Sautin muryar Sakina matar Imran kaɗin suke tashi da alamun hira suke da mama. Amma inda Hidaya ce mama ba za ta zauna da ita ba. Da gudu Hanif ya taho wajensa yana gwaranci. Wara hannayen shi tare da sakin murmushi ya ce, "Oyoyo ɗana, na yi missing ɗinka." Muryar Sakina ji tana magana, "Wallahi Hanif kai dai ka cika kiriniya, kada ka fama wa daddyn naka ciwon sa." Shi kam karasowa ya tsakiyar falon yana shafa kan Hanif wanda ya lafiya a jikinsa. Ganin haka yasa Sakina kama gabanta bayan ta gaishe shi ta mishi a jiki. Tana fita ya dan zame Hanif sannan ya zube a ƙasa yana gaida mama wadda ta kamar bata ga shigowar shi ba. Cikin alkunya ta amsa mishi kamar wani sirikinta. Sannan ta aro jarumta ta mishi a jikin. Daga haka kuma ta ja bakinta ta shiru. Kamar zai kuka haka ya zuba mata idanuwa yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba. Me ke damun ka? Na ga jikinka ya sanyi, akwai abin da ke damun ka. Ina son ka sanar da ni. Ya ji saukar muryarta kamar daga sama. Cikin mamaki ya bi ta da kallo. Inda ta gefe da kanta kamar ba ita ta maganar ba. Babu komai, dama hannun na ne ke ciwo wannan, amma na sa a kawo min magani, ya bata amsa a taƙaice. Ba wannan ba, kana addu'a dai ko? Ina son ka ƙara wata akan wadda kake yi, ka ji ko? Insha Allah zan je idan na samu lokaci. Insha Allah, ya faɗa. Kallonsa ta sosai ba tare ta cire idanuwanta a kansa ba sannan ta ce, ka gaya min ɗaya maganar. Ya ji saukan muryarta a dodon kunnensa. Ɗago kan shi da mamaki ya ce, me kenan mama? Tun jiya jikina ya bani akwai abin da ya same ka wanda ya taɓa ka bayan wannan harbin wanda har cikin bacci na na ji shi wanda ya hana ni rintsawa. Ka daure ka sanar da ni me ke faruwa da kai, hakika ba da ilimin sanin gaiba amma jikina bana ko wani boyayyen al'amari. Ta maganar idanuwan ta kyamma kansa. Duburburcewa yi sosai, alamun rashin dauriya suka bayyana masa. Lalle ya yarda idan aka ce maka mahaifiya kat kenan. Ɗago kan shi ya raure tare da ɗaga ni ba jikinsa wanda ya soma bacci. Ajiye shi a kan tuntun sannan ya ja kafafuwansa daga zaunen ya isa gaban ta ya saka hannu guda biyu ya riko nata. A wannan karan ya kasa daurewa.
Mama, tun jiya ina cikin wani hali mara misaltuwa, amma kafin na furta komai na fara duba kaina ne, shin ko akwai wani laifi da ne wanda har Allah ya jarabce ni da shiga wannan masifar. Na duba amma iya hangina na kasa tuna, amma ni na san ni dan adam ne, har abada ba zan taɓa fita daga siraɗin jarabawa mahalicci na ba, wanda har sai na koma gare shi zan daina amsa. Shi yasa a kullum nake da Allah ya sada ni da farar kaddara ya raba ni da mummuna. Dan numfasa ya kaɗan a yayin da falon mama ya kuma ɗaukar tsin, sai ƙarar na'ura da ke fita. Sannan ya ci gaba, mama, ki taya na addu'a, ina buƙatar addu'a daga bakinki mai kaifi mai kuma falala daga gare ni, ma'ana bakin mahaifiya. Na fada cikin masifa, amma wallahi mama wannan ba halin Anwar ɗinki ba ne. Kafin ki ɗauki mataki a kaina ina son ki fara duba tarbiyyar da kuka gina mu a kanta, wanda mu ma muka ɗora wasu a kanta. Wallahi na rantse da Allah mama, sharrin shedan ne. Tiriyan tiriyan ya gama bata labarin abin da ya faru jiya shi da Nafisa. Idanuwansa suna wani irin kuka. Hawa yake daga saman kamulalliyar fuskar mama wadda ta cika da kamala da haiba gami da tsatsar addini. Bakinta a koyaushe baya rabo da faɗin alhamdulillahi. Yanzu ma alhamdulillahi rabbil alamin ta furta a bayyane, sannan ta sunkuyar da kanta kasa na tsawon lokaci, sannan ta kuma furta kalma astaghfirullah wa tubu ilai. Ta ɗago idanuwanta ta zuba masa. Ka kyauta, Allah ya shirya min kai kuma shirya dukkan musulmi baki ɗaya. Ka kuma kyautata wa diyar mutane wadda ta sai da rayuwarta a kanka. Ya ilahi, ina zan ga wannan yarinya? Ta faɗa tana kuma zubar da hawayen tausayin Nafisa akan fuskarta. Mama ce ta saurin daga hannuwanta alamun dakatar da shi. Ba zan goyi bayan zalunci ba saboda ka zalunci yar mutane. Amma kuma zan yarda da kaddara da ta same ka, wanda na san wannan kaddara ce. Wallahi na san wa na haifa, tabbas wannan wani al'amari ne daga Allah. Fata na Allah ya sa hakan ya zama alkhairi a gare ka. Allah kuma ya sassauta maka wannan lamari, ya mayar da shi sanyi, amma tabbas ina son ka nemi wannan yarinya dan ta yafe maka wannan haƙƙin nata da ka ɗauka, idan inda son samu ne ma ka kamun ita. Allah ya yafe maka tare da mu baki ɗaya, sai ka dage da addu'a tare da kuma tunkarar mulkinka da gaskiya da amana, don wannan kaɗai wata ishara ce ta sauka a gare ka wadda Allah ya nuna maka ita. Allah ya rufa asiri, zan tare da Allah ya kawo mana mafita a cikin wannan lamari. Wanda nake son na hore ka da ko matarka kada ka yarda ta ji hakan. Mi ta addu'a daga ni har kai sai mu ga abin da Allah zai. Ta fada tana share hawayenta. Na gode mama, kuma insha Allah zan yi dukkan abin da kika ce. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Ya faɗa bayan ya miƙe yana mata sallama. Tunda yake bai taɓa zama sun yi magana kamar wannan da ita ba saboda ba ta yarda. Cikin tausayi ta dube shi, ka jira ni. Tashi ce ta nufi cikin ɗakin ta, minti kaɗan ta dada wani katon galan a hannunta. Ta miƙa mashi, ka dinga sha kafin ka ci komai safe da daddare. Ruwan tofi ne jiya na zauna ne maka, Allah ya ƙara tsarewa. Ta faɗa cikin alkunya. Godiya ya mata sannan ya saka hannu ya amsa ya fita. Da kallon tausayi ta bi sannan ta koma ta zauna ta rabka tagumi. Shi kan hanyar ɓangaren sa ya hannunsa guda ɗauke da galan ɗin. Sai da ya ajiye galan ɗin akan wani ɗan tebur sannan ya saka da hannun nashi mai lafiya ya murda handle ɗin da za ta sada ka da babban falon. Sannan ya ɗauka ya shiga cikin falon. Babu kowa a falon, don haka kansa tsaye ya nufi kwanar da za ta karya wadda za ta kai shi koridan da ta raba hanyar da falon. Da ƙyar yake taka step ɗin cike da gajiya haka ya ƙara sawa saman bene inda ya shiga cikin wani falo wanda ya fi na kasan haɗuwa. Wata ƙofa ya nufa wacce ƙofa biyu ce a wajen. Ya buɗe, ɗaki ne a daɗe wanda shi ma ya ji komai na rayuwa. Gefe guda ya je galan ɗin tare da fadawa kan sufa ya kwanta yana lumshe idanuwansa alamun gajiya. Idan ɗago hannunsa mai ciwo ya fara warware fara audugar da aka naɗe mashi. Gaban wardrobe ɗin ya tafi tare da buɗe wata 'yan loka ya ɗauko wannan akwati tare da koma kan kujerar. Yana kici-kicin buɗewa Hidaya ta turo ƙofar ɗakin ta shigo, hannunta riƙe da wannan madaidaicin kwando. Cikin nutsuwa ta ƙaraso gaban shi bayan ta ajiye kwandon ta tsuguna a gaban shi. Ranka ya daɗe, barka da shigowa, ya jikin naka? Allah ya kiyaye gaba. Ta faɗa tare da kalar tausayi. Cikin mamaki hali irin nata yake dubanta ta ƙasan idanuwansa. Baki yi fushi ba madam? Ya jefa mata tambayar, sam ita bata san wani abu wai shi fushi ko.
Hayaniya ba. Wannan dalilin yasa yake sara mata yadda bata yi tunani ba. Haba yallaɓai, akan me zan yi fushi da mijina dan kawai ka ce na zauna a gida? Sai kuma na hau fushi saboda fushin ba shi da wahala. Ta magana tana sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya cikin jin daɗi gami da godewa Allah akan kyautar da ya bashi na mace kamar Hidaya, wadda ta tara abubuwa da yawa. Ya saka hannu mai lafiyar cike da soyayya ɗago ta zuwa kusa da shi. A gefensa ya yi mata masauki tare da ɗan kallonta yana murmushi. Na gode sosai, madam. Me kake son yi ne? Ka bari, ka ga ba lafiya gare ka ba, kawon taimaka maka. Ta fada tana zamewa daga cikin nasa tana ƙoƙarin karɓar ɗan akwatin da ke gaban nashi. Karɓa ta tare da buɗewa, ta ɗauko auduga wadda take ta ɗaukar idanuwa saboda haske. Ta fara goge mishi wajen. Cikin nutsuwa ta sauka da kan kujera. Bayan ta gama goge mishi, ta adana akwatin inda yake, sannan ta kuma zuwa ta jawo kwandon gabansa. Dan madaidaicin tea flask ne ta ɗauko daga cikin gwannan, sannan ta buɗe ta zuba mishi ruwan kofi ɗin da ya ce ta haɗa mishi a cikin wani kofi mai kyau, sannan ta miƙa mishi. Tana miƙa mishi kwaf ɗin ta ce bari ta je ta gano girki. Yana riƙo hannunta amma ta fusge. Kallonta yake da murmushi kawai, ya komar da kansa a jikin kujerar ya faɗa duniyar tunanin. Ya ma manta da kofin kofi ɗin da ke hannun shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.